Murhun namu ma ko ƙanshin toka babu. Ga murhu nan naga ko ƙanshin toka babu. Kuma gurin nan da ake zuwa ake ɗibo kaya, na je na sa ƙarfi na ɗibo na kawo. Yanzu kuma na zo a bani abinci ana ce min babu. Ko dai kin kwashe kin kai ma iyayenki ne?
Mai gida, zan yi in kwashe in kai gidan.
To in baki kwashe kin kai ma iyayenki ba, ina yake?
To mai gida, ko da ma akwai abincin ai ba zan girka ba.
Ha?
Maga kuɗi na da na ijiye a ɗaki da ka ɗauka.
Ni na kwashe miki kuɗi?
A'a.
Oke, to kina so ki mai da ni wato ɓarawo kenan.
Mai gida, zan yi mai da kai bara, na ga mu biyu ne a cikin gida.
An mu biyu ne a cikin gida, ɓerayen da suke biwa ta sulun aka ce miki su kuma su menene ne?
To ya za a yi ɓera ya ɗauki kuɗi? Ai kai ne ɓera.
Ni ɓera? Kun gani ko matan yanzu nan gabaki ɗaya, ke na mai da ke manjagaran kwashe zuciyata, amma gaba ɗaya kina sa fetur kina ƙona min zuciya. Yanzu kina tunanin cewa ni ne zan kwashe miki kuɗi kenan.
Salamu alaikum.
Eh, ni zan kwashe miki kuɗi kenan.
Ni dai mai gida, ka je ka nemo min kuɗi na.
A ke kin san Eh, wai wa yake salama ne?
Salamu alaikum.
Je ka gani.
Eh?
Leƙa ka gani.
Ke kin san fa ba yawan san sallaman nan nake ba. Wa alaikum salam, ina zuwa.
To.
Din ya Rasulullahi, wannan abincin a samu a girka shi in ci, saboda in ban ci abincin nan ba, wallahi ga baki ɗaya sai dinga jina kaman wani menene nan, amma na ci abincin nan sai dinga jina kaman wani timaya.
In ka da min da kuɗi na sai a Kuɗin da ka ɗauka a ɗaki.
Wai wani kuɗin ki? Haba mana, haba mana, in cakuleti na, kin san gabaki ɗaya faɗin duniyar nan ba wani tauraron da nake gani in ba ke ba. Daga na kwanta ki ga taurari a sama tsit tsit tsit, wallahi duk fuskan ki ne. Din ya Rasulullahi, dan Annabi, ki samu ki kwantar da hankalinki. Ni fa kin sani manjagwaron kwashe kwatan zuciyanki ne gabaki ɗaya na kwashe. Na guri ya haske gabaki ɗaya, sai in samu in shimfiɗa soyayya tsakanin ya da ke. Yanzu nan dai kin ga ana sallama a waje, bari in je in dawo, saboda in na dawo sai mu ci gaba da menene nan. Amma dan Annabi a samu a dan daura shi da'amun ɗin nan, saboda kin san in na samu da'amun ɗin nan fa.
Mai gida dai ka san dai.
Ki bar wannan magana kawai, in aka samu aka haɗa da'amun ɗin nan kawai za a menene nan. Eh, cakuleti, cakuleti, kamo ta nan, kamo ta nan, ina zuwa.
Ka je ka dawo, in ka dawo ina nan ina jiran ka.
Ai ni ne nike sallama. Wallahi tallahi sallaman ma babu. Ai ka fito, na riga na gani. Wallahi tallahi ka fito. Ai in ka gaba tai da kuɗi na ba yau, to wallahi ba ni da rai.
Gaskiya.
Ga bakin ciki ya kama ni, na baka aron kuɗi ka kai matarka asibiti, sauƙi ya samu. Ina zan kuɗi da hankali na? An ja yan kwashe kwashen abincin nan na gwamnati wanda ta ɓoye. Ba ni a gari ban samu ba, ga bashi ya tattaro ni, ga matata ba lafiya. Kwai in kwai ga aina ne.
To gaskiya kai butulu ne.
Na yadda butulu ne, na yadda, ba ni kuɗi na.
Wallahi kai butulu.
Wallahi tallahi ba ni kuɗi na, 10,000.
Duk inda aka yi ka ɗan yarinya.
Eh, ni na yadda, na yadda, wallahi tallahi kai kuma dan balama, ba ni kuɗi na.
Kai gosulo.
Ya?
Wallahi ba gosulo ba, ko highway kake ka sake ni. Cikan da.
Ko da jabirki ne ni ka kira ni sai ka bani kuɗi na.
Sake ni biyu.
Wallahi ko in saka gidan naka wuta.
Ka sake ni uku.
In ka ga na bar nan wurin.
Haba mai gida, me ke faruwa kuma nake jin hayaniya?
Kai.
Malama, salamu alaikum. Da Allah.
Ina
ba ruwanki a wannan lamarin koma. Ke nan gidan kike ko iyalin shi ce? Ke. Mi ruwanki?
Kai.
Tsohon abokina ne, ba irin gwagwarmayar kuɗi na ba shi ya kai matar shi.
Kalli nan, kalli nan, kalle ni. Wannan iyali ta ce, ko ba haka ba? Kana magana da iyali na, wallahi in ka ci gaba da magana da iyali na, wannan rigima har sama da dandaki. Ke.
Kana nufin uwar gidanka ce wannan?
Kuma ciki.
To ni magana kuɗi na shi na zo, amma ka yi haƙuri, na yi magana da iyalin ka bisa kuskure.
Salamu alaikum. Kai, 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 kai.
Ofisa, Monsa, dawo daga nan, ina zaka? Monsa.
Saka shi.
Gabas. Ubangiji Allah ya mai da uban makin ka dodon ko.
Wannan.
Eh? To.
Me yake faruwa? Ba kai na tambaya ba. Nawa ne kuɗinka?
Ɗan ka daɗe, wallahi tallahi 10,000 ne.
Tsugunna a nan wurin.
Ai ba ma tsuguni ba, zama ma wallahi tallahi zan yi.
Ka karɓi kuɗin shi?
Eh to Allah bai na ansa ba ansa ba.
Ka karɓi kuɗin shi na ce?
Na ansa Allah.
Ka karɓa?
Na ansa.
Nawa ne kuɗin shi?
Allah bai, ni kaina lodi ya mun yawa, ban san ko nawa
Me yasa kake karɓar bashin mutane ba za ka biya su ba?
Allah bai, wallahi asiri aka mun.
Ka san ina bin ka kuɗin haya na ƙyale ka? Nawa ne kuɗin?
Eh?
Nawa ne kuɗin wurin ka yanzu?
To Allah bai, ni kaina ban san ko nawa bane.
Baka san ko nawa ba ne?
Wallahi Allah bai.
To kawo su.
Allah bai, ko da ɗan 500 ne a ɗan.
Kai. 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 Ka tabbatar sun cika 10,000?
To Allah bai, in sun yi sama da 10,000 a bani canji. Allah ya taimaki Allah bai.
Kuɗin haya na da nake binka, kaga yanzu na rage ko?
Haka ne Allah bai.
Kuma daga yau ba za ka ƙara karɓar bashin wani ba tunda ba ka biya. Kuma duk wanda yake karɓar bashin mutane baya biya, azzalimi ne. Domin ba in ba ka mayar ba gobe ai ba zai baka ba. Ko kana tunanin zai baka?
No, haka ne Allah bai.
Yanzu shi wannan bawan Allah da ka karɓi kuɗin shi 10,000, ya ce wata 4 ko 5, yanzu da ka mayar mai da ya juya ka ƙara komawa.
Allah Allah bai, na bature allegation.